Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. A daidaita sahu waje gale samo musu har kwarin zage, sannan Baba Atina ta shiga ciki, Nadiya kuma suka sanya mata kayan a cikin bayan babur ɗin. Sannan ta dubi Umma wadda ke faman murmushi ta ce, "Ki ƙara haƙuri da rayuwa Hadiza, kamar yadda kika saba yi a baya, ko ma fiye da haka. Insha Allah wata rana sai labari, kuma da sannu za ki ci jarabawar da Ubangiji ya yi miki." Daga kanta kawai Umma ta yi sil da murmushi akan fuskarta bata daina ba ta ce, "Bi iznillahi baba, zan ƙara dagewa. Dama kowane ɗan adam Allah baya barinsa ba tare da jarabawa ba. Sai dai ta wani tafi ta wani ɗaci da zafi. Me yasa zan bari na gaza wajen karɓar abin da tawa ƙaddarar ta zo min da shi, sai ka ce ba musulma ba?" Jinjina kai Baba Atina ta yi, sannan ta ƙara mai da kallonta ga Umma wadda kanta ke ƙasa ta ce, "Ina da yaƙini a kanki Hadiza, na tabbata Ubangiji ba zai taɓa kunyata ki a idon duniya ba. Ko dan darajar biyayyarki a gare shi, ki ƙara haƙuri kin ji, lokaci yana zuwa." Ɗaga mata kai kawai ta yi, sannan ta shiga cikin babur ɗin ta zauna, shi ma ya shiga ya zauna, jikinsu duk a sanyaye. Zainab ce ta kalle shi ta ce, "Yaya, mu ma fa bin ku za mu yi mu ga gidan da Baba Atinan za ta koma, shi yasa ba muka fito rakiya." Bai iya ba ta amsa da baki ba, ya sauko suka shiga ita da Nadiya. Zainab ta zauna a kan cinyarta. Suna jiran sa ya shigo. Kallanta ya yi tare da galla mata harara ya ce, "Dalla malama, saukar mata daga kan kafakin wani haye mata cinya, ko kunya ba kya ji katuwa da ki." Turo baki Zainab ɗin ta yi sannan ta ce, "To yaya, ni ina zan zauna idan ba kan kafarta ba? Naga kai ma fa shiga za ka yi ka zauna." Banza ya mata don ba zai iya dogon surutu ba, ya koma kusa da mai keke napep ɗin ya matsa masa ya zauna, sannan Zainab ɗin ta zauna a gurinsa. Daga musu hannu Umma ta yi tare da yi musu addu'ar a dawo lafiya, mai napep ɗin ya ja suka tafi, ita kuma Umma ta koma gida. Tunda suka shiga cikin Nasarawa GRA ɗin, Zainab da Nadiya ke kwalala idanunsu suna aikin bin ko'ina da kallo. Ita dai Babu Atine tasbihi kawai take yi da yatsun hannunta, saɓanin Ibrahim da ya afka cikin duniyar tunani. Taɓa shi Zainab ta yi tare da washe baki ta ce, "Yaya, kalli wancan gidan ya yi kyau sosai, idan Allah ya baka kuɗi ka gina mana kalan shi kaji." Jiyar zuciya ya sauke mai ɗan ƙarfi, ba dan ta taɓa shi ba da tuni sun wuce gidan. Ya saurin cewa mai keke napep ɗin, "Za mu sauka nan abokina." Guri ya samu ya yi fakin, sannan waje gallin ya sauka tare da zaro 500 a aljihun wandonsa ya miƙa wa mai keke napep ɗin. Sakuwa suka yi ga baki ɗayansu, sai a lokacin Nadiya ta yi mata magana ta ce, "Zainabu, kalli wancan gidan dan Allah, har ma ya so ya fi wanda kika yi magana a kansa ɗazu kyau." Murmushi kawai Babu Atina ke yi, sannan ta kama hannayensu cikin nata. Ta ce, "A bisa koyarwa ta addinin Musulunci, idan musulmi ya ga wani ƙayataccen abu wanda ya burge shi ko ya ɗauki hankalinsa, sai ya ce, 'Masha Allah, Ubangiji ka azurta mu da arziki mai albarka wanda zai zama silar shigar mu aljannar ka Firdausu maɗaukakiya. Ba wai ku tsaya kuna ta surutu ba." Daga mata kai suka yi, sannan ya fara tafiya, su kuma suna biye da shi a baya har suka isa ƙofar gidan wanda ke ɗauke da katafaren gate na gani a bada labari. Suna ganin sa securities ɗin suka buɗe masa ƙofar don sun gama shaida kamanninsa sarai. Yana shiga su Zainab suka mara masa baya, saɓanin Babu Atine wadda ke tsaye tana karanta addu'o'inta na musamman, sannan ta ɗaga ƙafarta na dama ta shiga cikin gida. Tun daga gate suke kallon sarautar Ubangiji, bakinsa a sake tamkar mutanen da suka fito daga karkara. Lallai masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce inda ranka ka sha kallo. Ba su ƙara sarewa da lamarin mata'ul hayat ɗin da ke cikin gidan ba sai da suka shiga haɗaɗɗen falon da ke gidan, sannan ne fa suka fara sabon kallo. Kallon Baba Atinaye ya ce, "Ku zauna, bari na haura sama na yi masa magana." Da sauri Zainab ta kalle shi, sai fama zaga idanu take ta ce, "Yaya, anya nan gidan ba gidan yankan kai muka zo ba kuwa?" Wata uwar harara ya watsa mata, ba shiri ta tsuke bakinta ta yi shiru, sai zumbura zumbura take. A nutsai fara taka step ɗin cikin nutsuwa har ya ɓace musu da gani kafin ya kai inda ɗakunan suke. Kafin ya kai inda ɗakunan suke ne MI Buzu ya fito daga ɗakin farko. Murmushi ya wadata fuskarsa da shi sakamakon ganin waje ɗin da ya ce, "Barka da zuwa takwaran mahaifina." Hannunsa ya kama suka sauko daga benen tare zuwa inda su Zainab ke zaune, duk da cewar shi ba gwani ba ne a yaren Hausa, amma ba ƙaramin ƙoƙari ya ba wajen ganin ya tarbe su da gurɓatacciyar Hausarsa ba.
Bai zauna ba ya nufi dining area ɗin da ke falon, ya ɗauko musu flask ɗin tea da kuma bread, sannan ya koma kicin ya kwaso musu kifin gwangwani da kuma donkwaleliyar kazar da ya sa aka siyo masa jiya a babban faranti, ya dawo ya ajiye musu ita a gabansa. Bayan ya ajiye ne ya sana ya durƙusa har ƙasa cikin girmamawa da mutuntawa ya fara gaida Baba Atine. Da sakin fuska ta amsa masa tare da tambayarsa jikin mahaifin nasa. Da sakin fuska ya amsa mata da cewar jiki alhamdulillahi Hajjaju. Shi dai Ibrahim da ida kawai yake bin Nadiya saboda ganin irin haɗamar da take nunawa akan kazar da aka kawo musu. Sosai take danna naman a bakinta kafin ta cinye na bakinta ta kuma jefa wani, tamkar wadda bata taɓa cin naman kaza ba a duniya. Gajeren tsaki ya saki tare da ɗauke idanunsa daga kanta zuwa wani gurin daban. Bayan sun gama ciye-ciye da lashe-lashen ne, Mani ya dubi Baba Atine ya ce, "Na yi farin cikin haɗuwa da ke Baba. Duk da cewa yau na fara ganin ki, amma na ji a jikina cewa shigowarki cikin rayuwarmu alkhairi ne mai girma. Ni dai sunana Suleiman Ibrahim Buzu, kuma ni haifaffen Agadas ne wadda take cikin ƙasar Nijar. Amma mutane na kirana da MI Buzu, ma'ana Manu Ibrahim Buzu kenan." Murmushi Baba ta yi cikin zallan nutsuwarta wadda ta samo asali daga yawan karanta Alƙur'anin da take yi kullum a kowace rana. "Masha Allah, ni ma na ji daɗin haɗuwa da kai Alhaji, ina roƙon Allah ya sa wannan haɗuwar tamu ta haifar da alkhairi mai girma da faɗi a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya." Gabaki ɗayansu suka amsa da amin, sannan ya mai da kallonsa ga Sunadiya ya ce, "Wayannan 'ya'yanki ne?" Girgiza masa kai Baba Atina ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "A'a, ba 'ya'yana ba ne ba, amma jikokina ne su, duk da cewar ban taɓa haihuwa ba." Jikinsa ne ya sanyi da ya fahimci sauyawar da yanayin ta yi a sanadin tambayar da ya mata. Gabaki ɗaya duk sai ya ji babu daɗi a cikin ransa. Cikin yanayi na tausayawa ya ce, "Ki haƙuri don Allah, ban yi hakan don in sa ki ji ba daɗi ba." Murmushi kawai Baba Atina ta yi sannan ta ce, "Ba komai wallahi, ai tsarin Ubangiji ne ba namu ba. Me yasa zan ji haushin maganar ka? Ai ita rayuwa ta gaji haka, kuma kowanne ɗan adam yana da nasa mujarrabin da Ubangiji kan jarraba imaninsa da shi. Wani sai ka ga ya masa jarrabawa akan dukiya, wani kuma akan talauci, wani kuma akan haihuwa tasa jarrabawa take, kamar yadda tawa ta zo akan rashin haihuwa da wadatattun dangi. Amma da yake Allah mai hikima ne a mulkinsa, sai ya bani Hadiza wadda nake wa kallo a matsayin 'yar ciki na, 'ya'yanta kuma suka maye mun gurbin jikoki a gare ni." Jinjina kai ma ne ya cike da gamsuwa da bayananta, a ransa yana jin wata baƙuwar nutsuwa da matar na ƙara ratsa gangar jikinsa da zuciyarsa. Tabbas haɗuwarsa da ita yana jin cewa alkhairi ce. Wataƙila shi yasa Ubangiji ya huwace masa haɗuwa da ita a sanadin Ibrahim. Ƙarfe 12 daidai waje gale ce za su tafi. Kallon Samanu ya yi sannan ya ce, "Da wuri haka, ba za ku bari zuwa yamma ba sai ku tafi?" Wani ƙayataccen murmushi waje gale saki wanda ya sanya Nadiya ta kusan zaucewa, sannan ya ce, "A'a, Umma za ta yi faɗa saboda Zainab za ta je makaranta, haka ma Nadiya." Tunda ya fara magana Nadiya ta shagala da kallonsa tamkar ta samu TV saboda wani irin bala'in kyau da ta gaye mata idanunta. Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Tunda ka ce haka ba ni da ja, amma ni kam wata rana zan ziyarci gidanku ko don in gaida umman daɗi na." Yi maganar yana faɗaɗa fuskarsa da wadataccen murmushi. Shi ma wajagal murmushin ya yi sannan MI Buzu ya haura sama, bai fi minti 5 da hawa ba ya sauko hannunsa ɗauke da wasu emblem guda uku. Kowanne bakinsa a manne yake. Ibrahim ya fara bawa, sannan Nadiya, sai kuma Zainab wadda ita ce ta ƙarshe. Ƙura mata idanu yayi yana kallonta sannan ya sakar mata wani tattausan murmushi ya ce, "Kina da suna mai kyau, zan iya kiranki da Zainaba?" Ɗauke idanunta ta yi da sauri daga barin kallonsa saboda wani irin bakon emotion da ta ji yana neman samun gurbi a jijiyoyin jininta. Ta yi saurin fita daga falon, Nadiya na biye da ita. Dariya sosai mai Buzu ya yi wadda ta zama silar tona asirin madarakken da yake da shi, sannan suka yi sallama da waje gari. Har gate Baba ta rako su sannan suka yi sallama da juna ta koma ciki don fara gudanar da aikin da aka ɗauke ta domin sa. Tun a keke napep Nadiya ke kallon ambulan ɗin da aka basu har suka iso Kwarin Zaki. Ana sauke su ya kalle su da rikitattun idanunsa ya ce, "Malamai, ku ware gida. Wallahi idan kuka tsaya a hanya kuna shirmanku da kuka saba, Allah sai na warce yarinya." Ya maganar yana juyawa. Juyawa suka yi murna falaransu, burinsu kawai su gansu a gida ko don su ba da labarin abin da idanunsu ya gane musu a gidan da babu Atina ta koma.
Tun daga soro Nadiya ke kwalawa Buntalo kira tana "Umma, Umma." Buntalo da ke zaune tana aikin saƙa ta ɗaga kai cike da masifa tana kallon Nadiya ta ce, "Don uwarki, ina ta jaki kuka je? Tun ɗazun nake neman ki, amma kika sa ƙafa kika fice kuka tafi gantalinku." Miƙa mata ambulan ɗin Nadiya ta yi tare da tafa hannu ta ce, "Wallahi Umma, ina za ki ganna a wannan kwarɓaɓɓen gidan namu? Ina can ina shan daula, muna ta kokawa da kaza. Kin ga wannan abu mai gidan da Baba Atina ta koma ne ya bamu, ni da Zainabu da yaya." Ta yi magana tana miƙa wa Buntalo. Wurgi Buntalo ta yi da ambulan ɗin ta ce, "Yau babu abin da zai hana ni jibgarki a gidan nan, Nadiya." Kasa karasawa ta yi saboda arba da ta yi da 'yan dubu-dubu da suka leƙo daga cikin ambulan ɗin da ta yi wurgi da shi. Da gudu ta isa ga ambulan ɗin tare da yage shi ga baki ɗaya ta jefar. Gwalo idanu ta yi ta ce, "Nadiya, wani ɗan arzikin ne ya baku wannan dukiyar har ₦20,000 ke kai kaɗai?" Harara Zainab ta watsa mata, sannan ta nufi ɗakinsu ta shige tana tura baki. Tana mamaki a ce tana mamakin irin son duniya irin na Buntalo. Hajjo ce zaune akan kujera 'yar tsuguno tana cin alala da manja da yaji. Sanye take da farar singlet wadda ta kwanta a jikinta sosai, sai kuma baƙin dogon wandon da ke jikinta wanda ya tsaya mata daidai idan sawun kafarta. Sai kuma Inno da ke cikin ƙaramin kicin ɗinsu tana aikin tuƙa tuwon shinkafa. Sallamar Ummi ce ta katsewa Hajjo tunanin da take ƙoƙarin farawa. Ɗagowa ta yi da fararen idanunta ta sauke su akan Ummi tare da kai dogayen yatsun hannunta wanda manjan duk ya shafa a jiki ta fara lashewa. Sosai ta wani irin kyau, musamman yadda take lashe yatsun nata, ba ƙaramin kyau hakan ya yi mata ba. Zama daga gefenta Ummi ta yi, sannan ta ce, "Inno, ina wuni?" Da sanyin fuska Inno ta amsa mata, sannan ta mai da kallonta ga Hajjo ta ce, "Ke kin ga yadda kika ƙara kyau da haske kuwa? Ke mutane na ramewa idan suka kwanta asibiti, amma ke kyau da fari kawai kika ƙara, sai ka ce ba ke ba." Taɓa baki Hajjo ta yi, sannan ta ce, "Ke kam kullum ba kya rasa abin faɗa, Ummi. Ina wani fari da kyau a nan, na sha sukar wuƙar manya." Dariya Ummi ta yi, sannan ta ce, "Amma ai duk da hakan manyan ne suka ceci rayuwarki. Ko babu komai wannan abin da ya same ki ya sa kin kafa babban tarihin da ba lallai a manta da shi ba. Wallahi Hajjo, na yi mamaki ƙwarai da Wajagal ya ceci rayuwarki, bai bar ki kin mutu ba. Ban taɓa zaton yana da tausayi irin haka ba wallahi." Manjan da ta kwaɓa da sauran yajin alalen da ya rage a kwanan ta sa hannu ta lasa, sannan ta yi ƙasa da murya kar Inno ta ji ta ce, "Wallahi Ummi, ni kaina abin da ke ƙara ɗaure min kai kenan. Me yasa ya ceci rayuwata? Shine tambayar da ke addabar zuciyata a ko da yaushe. Ummi, Wajagal yana da kirki da kuma mu'amala ta gari. Yana da kirkin da al'ummar unguwan nan ba su taɓa sanin hakan ba. Yana da tausayin da Allah ne kaɗai ya san adadinsa, amma baki ba zai taɓa siffanta yadda karamcinsa yake ba." Hajju ta faɗi hakan yayin da murmushi ya maye ilahirin fuskarta. Wani dogon fasali Ummi ta ja, sannan ta kalli Hajjo a karo na ba adadi ta ce, "Hajjo, ni kam na fara jin tsoron kadai abin da zuciyata take zargin ki akai shine ke ƙoƙarin tabbata." Dariya Hajjo ta yi har sai da beauty point ɗinta both side suka lotsa. Sannan ta ce, "A'a wallahi Ummi, san ba abin da kike zargi ba ne, illa kawai abu ɗaya da na sani shine jininsa ne ke yawo a cikin jikina. Bayan hakan babu wani abu kuma." Jinjina kai Ummi kawai ta yi a ranta tana ƙara girmama maganar Hajjin ta ƙarshe a ranta, wai jininsa ne ke yawo a jikinta. Ta ya aka yi hakan ta kasance amma ba ta da labari. Za ta yi magana kenan sai ga Inno ta fito ɗauke da babban flask ɗin da za ta zuba tuwo a ciki. Ba dan sun so ba dole haka hirar tasu ta dasa aya don gudun kar Inno ta ji abin da suke tattaunawa a kai har ta gama kwashe tuwonta. Sannan Ummi ta yi musu sallama ta wuce gida don kar a neme ta. Yau tun da sanyin safiya Aman ya shirya cikin ƙananan kaya, jeans da t-shirt ɗinsa baƙaƙe wuluk. Sosai kayan suka yi mai kyau kasancewa safari sol da shi, kamar ka taɓa shi jini ya yi tsatuwa saboda kyan skin ɗin shi da taushinta. Gashi kansa da kenan tubus kaman auduga duk ya kanannaɗe kamar irin na 'yan Ethiopia ɗin nan. A nutse yake saukowa sai baza ƙamshi yake har ya iso tsakiyar falon. Kallonsa ya kai ga Ammi da ke yin breakfast, ya murmushi tare da nufar gurin da take, ya rissuna kaɗan da respect ya ce mata, "Ina kwana?" Murmushi ta yi masa tare da kai hannunta kan sumar kansa ta ce, "So nawa zan ce ka daina min magana cikin harshen Turanci, amma?"
Hannunta ya kama da ɗaya hannunsa ya ce, "I'm sorry Ammi, wallahi na riga na saba ne kuma mantawa nake, shi yasa kika ji ina yi miki." Araifa da ke karasowa dining area ɗin ce ta yi saurin cewa, "Hallau dai an kuma, tunda yanzu ma turancin kai ba French ba." Ta yi maganar tana jan ɗaya daga cikin kujerun da ke dining ɗin ita ma ta zauna. Barbishi kawai ya yi ba tare da ya yi magana ba, ya sake kallon Ammi da ke ƙoƙarin kai soyayyen chips bakinta ya ce, "Ammi, kina jin wannan yarinya ko?" Jinjina kai kawai Ammi ta yi, sannan ta ce, "Ai kun fi kusa kai da ita, duk wanda ya shiga tsakaninku shi ke da kunya." Suna tsaka da hira ne Maryam ta shigo falon, hannunta ɗauke da kofi ɗin shi da kuma soyayyen Irish, ta ajiye a gabansa. Ta ce, "Ya kamata ka yi sauri, ƙarfe 8 ta kawo kai." Haɗe rai ya yi kamar ba zai yi magana ba kimanin tsayin wasu mintoci, sannan ya ce, "Ni fa ba direban ta bane Amina, ya kamata ku nema mata direba don ba zan ɗauki jigilar yawon kai ta makaranta da ɗauko ta ba." Yi maganar da izza kamar ba shi ya gama ɓangala dariya yanzu ma. Dagowa Araifa ta yi da idanunta tana kallon sa, ya wani ɓalla mata harara ya ce, "Allah ba zan kai ki ba, ki je direba ya kai ki. Amma AM Buzu ya fi ƙarfin zama direban ki wallahi." Ya maganar yana ƙoƙarin tashi don sosai watan direban ya mugun ɓata mashi. Janyo hannunsa Amme ta yi ta ce, "Yi haƙuri mana miji na na kaina, rabu da su kaji, ina kai ina kai wannan koɗaɗɗiyar makaranta. Rabu da su, ai ka fi ƙarfin ka zama direban, sai dai ita ta zama mai tuƙa ka. Tashi mu je ɗaki, mu je in baka labarin kakanka Ibrahim Buzu." Kusan a tare suka miƙe shi da Amme, sannan suka haura sama abinsu, cike da so bomin shi ke kallonsa har suka ɓace mata da gani. Wani tattausan murmushi ta saki a fili kuma ta ce, "Like father like son." Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakata zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.